Eh, turƙashi, lalle babu shakka akwai gagarumar cakwakiya a cikin wannan ƙayataccen shiri, domin fa wato Fatima asirinta ya riga da ya tonu, duba da ganin cewa wato saurayinta Isa ya kira ta a waya kan cewa fa ya kamata su haɗu, domin fa wannan alƙawari da ya yi mata na kan cewa zai wato yi tunani akan yanayin kyauta da ya kamata wato ya yi mata wanda za ta ji daɗi. So a yanzu dai haka ya tabbatar mata da cewa ta ya riga da wato ya yanke shawara, kawai zai siya mata mota. A yadda wato Fatima ta ji daɗi sosai da sosai. Wannan shi dalilin da ya sa ya mata magana kan cewa su haɗu, saboda haka sai su je wato wajen siyan motan ta zaɓi irin wanda take so. Kuma lallai babu shakka bayan sun ƙarasa wajen wannan siyan mota, ya riga da ya nuna mata wani mota kan cewa shin ya yi mata ko kuma yaya. A yadda ita Fatima ta nuna cewa wato wannan mota ya yi mata sosai da sosai, sannan kuma tana son wannan mota, kawai a ya siya mata shi. So a nan take ne ana cikin haka sai ga wato Sani Danja ya leƙo, sannan kuma wato ya tabbatar musu da cewa fa wannan ita ce ai shi ma wanda zai aura. Sannan shi karan kansa wato Isa ya ce to ai ni ma wato ita ce wadda zan aura. Haka zalika wato sai ga a Sadiq Sani Sadiq shi ma ya fito wato ya ce shi ma ita ce wato zai aura. Daidai dai mun san da cewa dama sunansa a cikin wannan ƙayataccen shiri shine Aminu Mai Sa'a. Sannan mun san da cewa akwai wani wato mutum da ta damfara shi ma a baya, shi ma fa sai da ya fito wato ya ce ita ce wanda zan aura. Kun ga kenan a halin da ake ciki a yanzu haka gaba ɗaya fa asirinsu ya riga da ya tonu, kuma lalle babu shakka babu yadda suka iya. Kuma muka tsallaka ɓangaren Dina, a yanzu haka akwai gagarumar cakwakiya sanadiyar fa Dina wato ta yi wa Anas magana akan aikin da Anas zai kama wa wato Isa Jamus. Kuma lalle babu shakka ta tabbatar mai da cewa duk wani aiki wato da zai yi mai ya kama nannaɗo manya-manyan sirrikansa yana tura mata. A yadda wato ta bayyana mai cewa fa sai dai ya taka tsamtsam, domin Isa Jamus wato yana da hatsari, kuma daman zai yi tunanin za a iya ma wato cin amanarsa. Wannan shi dalilin da yasa ta ga Anas kan cewa ya yi taka samsam. A yadda wato Anas ya tabbatar mata da cewa lalle babu shakka zai ƙirƙiri wato asusu ta yanar gizo-gizo, zai wato ƙirƙiri wani window yadda zai kama tura mata abubuwa, sannan kuma wannan account ɗin da zai buɗe lalle babu shakka ita kaɗai ne za ta san password ɗin wannan account ɗin. So saboda haka duk lokacin da ya tura, ita kaɗai ce take da daman da za ta iya buɗewa kuma ta gani. So wannan shine maganar da suka gama da wato Anas. Kuma a yanzu haka dai Malika za mu iya cewa ita ma fa halin da ake ciki wato harka yanzu ta ƙi lafawa, domin takan yi wa wato maza bidiyo, sannan kuma ta yi musu barazana kan cewa za ta saki wannan bidiyo kuma ta karɓi kuɗaɗe a hannunsu. Haka zalika kuma za mu iya cewa wato matar Aminu Mai Sa'a ta riga da ta amince, a yanzu haka ta bi Raihana wajen boka kuma ta kai wa'annan kuɗaɗe. Kuma za mu iya cewa ta riga da ta aminta wato an yi lalata da ita a matsayinta na matar aure. Duk da dai abin ya yi mata ciwo sosai da sosai, amma wato Raihana ta gaya mata kan cewa ta kwantar da hankalinta, wannan ba abin damuwa ba ne. Saboda haka sun riga da wato sun je wajen wannan boka kuma an yi musu wato aiki. Wannan shi dalilin da yasa a yanzu haka wato a nan ofishin Raihana sai aka haɗu da ita Fatima da kuma Mai Nasara, ko kuma mu ce wato Mai Sa'a da kuma wato matarsa. Lallai babu shakka a nan take da lokacin da Saudat ta gansu, mun san da cewa ta ƙaraso wannan waje. Duk da dai ita wato Fatima bata san wace Saudat ba, bata san cewa Saudat matar Mai Sa'a ba ce. Wannan shi dalilin da yasa wato a nan take ta tambaye ta, sannan kuma wato Saudat ta yi mata bayanin kan cewa fa ita ce matarsa. Sannan kuma shi ma Aminu Mai Sa'an ya tabbatar da wato Fatima kan cewa fa wato a Saudat ita ce matarsa. A nan take suka kama musayar yawu, wato ita Fatima ta gaya mata baƙar magana, sannan ita ma Saudat ta gaya wa Fatima baƙar magana. Haka suka kama yi a wannan waje. Duk da dai wani lokacin Raihana ita ma tana sa baki game da wato yanayin abin da yake faruwa a wannan waje. So kuma lalle babu shakka za mu so ga mana me ra'ayinku game da wannan ƙayataccen shiri, sannan kuma me kuke tunani game da Anas idan wato ya fara yi wa Isa Jamus harka, fara ganin cewa shi dama Isa Jamus fa wato harkar drugs abuse yake, shine miyagun ƙwayoyi wato yake siyarwa. Wannan shine dai za mu iya cewa wato babban issue ɗin. Amma babu shakka Isa Jamus za mu iya cewa kusan a hannun Dina yake, domin san da cewa Dina sai ta gama da shi, kuma Dina ta fi shi lissafi, duk wani dabaransa kuma duk wani wayansa sai Dina wato ta nuna mai cewa fa shi ba komai ba ne. Kuma in ba ku manta ba, a farko da tuni ya riga da ya kashe Dina, farin Dina ta kasance wato mace mai wayo da kuma dabara ba. Da mun tabbatar da cewa Isa Jamus a daidai lokacin da ya sa aka kamo ta, wato da tuni ya kashe ta.
Ya hallaka ta. So amma kuma hakan bai faru ba. Za mu so ku rubuta mana ra'ayinku game da wannan ƙayataccen shiri. Saboda haka a nan muka zo ƙarshen wannan bidiyo. Muna matuƙar godiya da kalar gudunmuwar da kuke ba mu. Mun gode sosai da sosai. Kar ku manta ku danna mana alamar nan ta subscribing da kuma alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun sabbin shirye-shiryenmu a duk lokacin da muka ɗaura. Sai mun ƙara wato jami'a da ku a cikin wani sabon bidiyo.